Bismillahir Rahmanir Rahim. Lokaci kashi na 33. Ka yi haƙuri malam, ɗan yau ka haife shi ne ba ka haifi halinsa ba. Kamar yadda kuka ji daga bakin Saudatu, ban san komai akan wannan lamarin ba. Ko jin da na yi Allah ne ya ƙaddara, domin da ta san ina gidan ba za ta taɓa faɗa uwarta ga halin da ake ciki ba. Yanzu ga ta nan, ni zan koma gida. Duk yadda za ku yi da ita ku yi, har zuwa sanda Bilkisu za ta bayyana. Tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa zai doka. Alhaji Ibrahim mai alawayyo ba shi ne abokin baban yaron nan Hamisu da suka yi ta zuwa gidan nan neman wa yaron aurenta ba? Malam ya tambaya idanunsa na kan Alhaji Idris ba tare da ya bi ta kan maganganun Alhaji Nura mahaifin Sauda ba. Shi ne malam, ƙwarai kuwa shi ne. ‘Yan uwan Bilkisu biyu suka haɗa baki gurin amsawa. Ko da aka yi ta kiran Falalu wayarsa a kashe, sai malam ya bada namban mahaifinsa aka kira, cikin sa'a kuma kai tsaye wayar ta shiga. Hankalin Alhaji Ibrahim ba ƙaramin tashi yayi ba bayan gama sauraron bayanan da suke fitowa daga bakin Sheikh Abdul Fatai. Salati da sallallami yake ta ja yana ƙara maimaitawa. Hankalinsa a tashe yake koro duk wasu bayanai da zai iya wanke kanshi a idanun Sheikh don tabbatar mishi da bai da masaniya ta kusa ko ta nesa da abin da yake faruwa. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sheikh, Allah ya huci zuciyarka. Wallahi tallahi ko kaɗan ban san me yake faruwa ba. Kuma yanzu nan muka rabu da Falalu. Na aike shi kasuwa ya karɓo mini saƙo a gurin Sarkin Fawa. Bari in je kasuwa in same shi. Ga mu nan tahowa gidan yanzu nan. Alhaji, ka yi haƙuri, ba za mu jira zuwanka ba. In dai tunanin da muke yi gaskiya ne, Falalu abokin Kamis ne. Zai iya yiwuwa Kamis ne ya sa shi ya aikata wannan abin domin ya samu nasarar guduwa da Nana Bilkisu tunda mun hana shi aurenta. Yanzu abin da za ka yi mana guda ɗaya ne. Ka kira Falalu ya dawo gida, amma don Allah kar ka sanar da shi halin da ake ciki. Ga mu nan zuwa gidan naka. Alhaji Idris ne ya kora mahaifin Falalu wannan bayani. Bayan samun amsa gaisuwa daga bakin Alhaji Haya, sai ya katse wayar Sheikh ɗin. Ya mayar da idanunsa ga 'yan uwansa da Sheikh. Ya ce, "Baba, kai ka zauna a gida, bari mu je gidan su Falalin." Ba zan zauna ba Idris, ko na zauna hankalina ba zai taɓa kwanciya ba, in dai ba na san halin da take ciki ba. Mu tafi gaba ɗaya. Malam da 'ya'yansa uku, mahaifin Sauda da ita kanta Sauda, suka shiga mota zuwa gidan su Falalu. A lokacin Sauda bata daina kuka ba. Da yadda Sheikh ya nacin mahaifin Sauda ya wuce da ita gida, ya ƙi. Ya ce babu inda za ta je, matuƙar ba an dada Nana Bilkisu gida cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali ba. Suna hanyar tafiya Alhaji Idris ya buƙaci a shigo da 'yan sanda cikin al'amarin, saboda tsoron kada Falalu ya kawo musu taurin kai gurin bayyana inda Bilkisu take. A dakata tukunna Idris, ba na buƙatar shigo da 'yan sanda cikin maganar nan, matuƙar ba mafita aka rasa gaba ɗaya ba. Ko iyayenku mata, ba na fatan ku sanar da su halin da ake ciki. Sheikh ya faɗa a sanyaye. Ko da suka isa, kwarjinin su Sheikh da ganin idanun mahaifinsa ya hana Falalu yi musu taurin kai. Bai ɓoye musu ba, ya faɗa musu da yadda aka yi da Kamis da kuma inda Bilkisu take a halin yanzu. Inda Allah ya sauƙaƙa al'amarin shine, Kamis bai ɓoye Falalu inda zai kai Bilkisu ba bayan ya ɗauke ta. Fale, gidana zan kai ta ɓoye ta. Na san gidana ne guri na ƙarshe da ko al'amarin ya faru, ba za a taɓa tunanin zan kai ta ba. Ina tsoron kai ta hotel saboda gudun abin da zai je ya zo. Akwai ƙwaƙƙwaran haɗin kai da soyayya a tsakanina da Ziyada. Na san za ta fahimce ni idan na mata bayanin wace ce Bilkisu. Ya faɗa masa kamar yadda Kamis ya faɗa mashi. Kyawawan zafafan azababbun maruka guda huɗu mahaifinsa ya sauke masa a kumatunsa hagu da dama. Bayan ya faɗa masa ya samu nasarar shigar da Bilkisu cikin motarsa ne, bayan ya makure ta ya shaƙa mata garin hodar Iblis. Na rantse da Allah babu abin da zai hana in tsine maka, matuƙar muka je gidan Kamis muka tarar ya keta alfarma yarinyar nan. Alhaji Haya ya faɗi hakan ga Falalu, bakinsa na rawa, hankalinsa a tashe. Tsananin kunyar Shek ya sa ma ya kasa ɗaga idanu ya kalle shi. Saboda sun ƙara yawa, a dole tafiya ta zama motoci biyu. Karfe 4:50 suka kama hanyar zuwa Kaduna daga Zaria da wani bala'ayyen gudu kamar masu shirin barin duniya. Saboda tashin hankali da fargaba da zukatan iyaye ke ciki, duk yadda malam ya tsani gudu a mota, ya kasa yi wa Alhaji Idris magana ya rage gudu. A yadda yake gani ma kamar ba gudun suke ba. Ji yake yi kamar yayi tsuntsuwa ya buɗe idanu ya gana na Bilkisu a gabansa. Nutsatsiyar yarinyarsa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya ma kasa kwatanta irin mummunan halin da zai shiga idan wani abu ya samu Nana Bilkisu. Tsakanin shi da Kamis sai dai Allah ya saka mishi. Ya samar mishi da mummunan tabo a zuciya. Irin taban da ko a mugun mafarki bai taɓa hasashen zai faru da ire-iren zuri'arsa ba. Karfe 6 saura minti 10 na yammaci, Nawara da Munira suka yi sallama a ƙofar falonsu.
Rangadadau suka ji muryar daɗinsu ya amsa sallamar. Yanayin mamaki ne ya ɗan bayyana a fuskokinsu, saboda a saninsa bai da lafiya. Ba kasafai ya cika sanya buɗe baki ya magana ba cikin 'yan kwanakin nan. Nawara, ku shigo mana. Tsayuwar mai kuke yi a bakin ƙofa? A karo na biyu suka sake jiyo muryarsa daga can cikin falon yana faɗin haka. Da sauri suka cire takalmansu haɗi da kutsa kai cikin falon. Dadi, sannu da hutawa, ya ƙarfin jikin? Suka haɗa baki gurin tambayarsa. Ina ƙannan naku? Ya tambaye su bayan amsa gaisuwa da suka yi masa. Da mamaki suka haɗa idanunsu, sai kuma suka sake haɗa baki gurin cewa ai sun dawo tun da rana. Manira ce ta yi mishi ƙarin bayani da cewa saboda rahazal ɗin musabaka da muke yi, shi yasa yau ba a tashe su ƙarfe 1:30 kamar yadda aka saba ba. 2:15 daidai aka tashe su. Kuma ni da kaina na kai su bakin titi, na saka su a cikin napep. Ba su dawo ba? Ya kasa amsa tambayar. A maimakon ya magana sai ya shiru yana rarraba idanu tsakanin su biyun. Kansa a kulle, ya ma rasa wani irin tunani ya kamata yi. Ku shiga cikin ɗakin ku ku yi wanka. Ya ko magana da kyar daga bakinsa. Kamar za su sake magana, amma ganin yanayin fuskarsa ba walwala ya sa suka shige ɗakinsa jiki da a sanyaye. Ga bala'in gajiya da yunwa da suka kwaso a makaranta. Zuciyarsu cike da tunanin ina ƙannansa suka tsaya. A gefe guda kuma suna tunanin ina momi da ba su ganta a cikin falon ba. A tare suka faɗi magana mabambanta da juna. Nawara ta ce kila momi ta shiga wanka ne shi yasa ba mu ganta ba. Yayi ta kuma Munira cewa ta ina su Batula suka tsaya da ba su dawo gida ba. Rashin sanin amsoshin tambayoyinsu ya sa a gaggauce Nawara ta shige ban ɗaki don watsa ruwa. Mintuna 3 ta fito, ita ma Nawara ta shige bayan. Sauri-sauri suke shiryawa don su fita zuwa falo su samu amsoshin tambayoyinsu a bakin daɗi. A karo na barkatai tun bayan ficewar Ziyada daga gidan, cikin ɗakinsa ya shige domin duba ko Bilkisu ta tashi. Wani abin mamaki shine har lokacin tana nan a yadda ya batta. Sai dai ba kamar yadda ya shiga da ita cikin gidan har Ziyada ta ganta ba. Bayan fitar Ziyada, babu irin saƙa da shaiɗaniyar zuciyarsa ba ta yi masa ba. Ga zafi da raɗaɗin kalaman Ziyada a gare shi. Duk da yana ƙoƙarin shanye damuwar sakin da ya mata, ba ƙaramin dukan zuciyarsa maganar rabuwar tasa take ba. Har yanzu yana son Ziyada. San Bilkisu ne kawai ya danne nata. Abubuwa da yawa ne suka caza mishi ƙwaƙwalwa. Ya kai ya kawo a cikin mummunan tunani har zuwa lokacin da shaiɗaniyar zuciyarsa ta tsaya akan ya keta alfarmar Bilkisu kafin buguwar abin da aka shaƙa mata ya sake ta. A ganin shi idan ya haka, ko bayan farkawarta, ba zai fuskanci turjiya ko taurin kai daga gare ta ba. Tunda sun riga sun zama abu ɗaya, ya gama da ita, ba ta da wata sauran mafita, illa ta bashi haɗin kai su nema kansa hanya mai ɓullewa har zuwa cimma burinsu na auren juna. A taƙaice dai, tarihi ne so ya maimaita kansa akan Bilkisu kamar yadda ya aikata ga uwar 'ya'yansa Ziyada. Da ƙwarin jiki da na zuciya ya faɗa ban ɗakin sai sallo wanka, ya sako gajeren wando ya bulbula ma jikinsa turare, ya haye kan gadon. Ya ɗauki tsawon mintuna 10 yana rungume da ita a ƙirjinsa. Daga ko ina yake jin nutsuwa ta musamman tana ratsa sassan jikinsa. Kamar ƙwai, haka ya dinga lallaɓa ta yana juya ta har ya cire mata manyan kayan jikinta. Saura inawais, abu ɗaya da ya dakatar da shi shine yana taɓa ƙasanta ya ji ƙunzugu. Ƙirjinsa ya buga daram. Domin iya kunnuwa ya gama kunna kansa. Ya gigice ya ɗimauce da ganin irin cikar halitta da Allah ya mata. Da kyar iya dakatar da kansa, bayan ya duba ra'ayi aini ya tabbatar ba ta da tsarki. Duk da haka bai ƙyale ta da sauƙi ba, sai da ya gama jagwalgwala ta ya ɗan samu nutsuwa kafin ya janye jikinsa daga nata. A sanye ya shige ban ɗaki ya sake yin wanka a karo na biyu. Ko da ya bata, bai mai mata da kayan jikinta ba, illa bargo da ya lulluɓa mata. Da ya wanka kuma ficewa ya zuwa kicin domin nema kansa abin da zai sa a cikinsa, don yunwa yake ji ba 'yar kaɗan ba. Inda Allah ya taimake shi, Ziyada ba ta rabo da 'yan kayayyakin ciye-ciye. Keke gani, ya ɗibi wanda zai ishe shi, ya ɗauki gorar Sprite a cikin firij ya fice zuwa falo. Yana ci yana kallon TV. Shafi ya mance da batun dawowar yaran shi ƙananu da rana. Wani tunani da ya ɗarsa a zuciyarsa shi ya sa shi miƙe ya tsaye zumbur ya fara safa da marwa a tsakar falon. Lallai ma Ziyada, na rantse da Allah zan nuna mata ƙaryar iskanci take yi. Wato ko da ta fice a gidan nan, tsayawa ta a ƙofar gida su Batula suka ƙaraso ta kwashe su ta tafi da su kenan ba tare da izini na ba ko? Ya jefa kansa tambayar a fili. Rashin samun amsar tambayar tasa ya sa shi ya ci gaba da sake-sake da tunanin inda zai samu Ziyada a halin yanzu. Ba ta sona, don haka ‘ya'yana ma sun haramta a gare ta har abada. Ya sake faɗi a fili, haɗi da ɗaukar wayarsa da ke ajiye a hannun kujera. Sauri-sauri yake scrolling har ya lalubo lamba ta ya danna mata kira. Cikin sa'a waya ta shiga.
Amma wani abin ban takaici da ɓacin rai a gare shi shine, wayar tana fara ringing aka datse kiran daga can ɓangaren. Ko kafin ya sake danna kiran lambar har ta yi blocking ɗin shi. Daddy! Mommy! Nawara, ina wayarki? Ya katse ta daga niyyar tambayar shi inda uwar tasa take da sauri. Kirjinta ne ya buga daram, duk da tana ɓoye abubuwa da yawa da suke cikin wayar. Amma kwana 2 bata bincike wayar ta ɓoye sababbin abubuwan da bata so idan binciken kwakwaf ɗin daɗin ya tashi ya ritsa da su a cikin wayarta ba. Tana ɗaki, ta amsa muryar tana ɗan rawa. Je ki ɗauko maza ki kira min momin ku. Ya umarce ta a gaggauce. Daddy, momi ba ta nan ne? Manira da ke tsaye a ƙofar ɗakin momin tana murɗa hannun ƙofa, amma ta ji shi a rufe, ta jefa mishi tambayar. Bata, shigowar Falalu cikin falon afujajen kamar an je hoshi, shi ya hana shi ya ƙarasa maganar da ya fara. A tsorace ya miƙe tsaye, idanun shi a warwaje akan Falalin, ya buɗe baki da kira ce, "Fale!" Da kumburarren bakin shi ya katse Kamis da cewa, "An yanka ta tashi. Dama bata yanku ba." Alhaji Idris da shigarsa cikin falon kenan ya faɗi, fuskarsa a ɗaure tamau. Cikin daƙiƙun da ba su wuce 5 ba, gaba ɗaya tawagar su Shek suka shigo cikin falon. Da ɗauraren fuskoki mai ɗauke da bayyanannen ɓacin rai da fushi sosai suke kallon Kamis. Nan take kwakwalwarsa ta haɗa ɗaya bisa biyu, ya fahimci abin da yake faruwa. Ko kafin ya tunanin abin da zai yi don tsira da kansa, yayin Bilkisu bi samari majiya ƙarfi sun rufe shi da azababban duka kamar Allah ya aiko su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye ku? Ku ƙyale mana dadinmu. Me ya muku? Don girman Allah ku yi haƙuri. Ire-iren kalaman da ke fita daga bakin Nawara da Munira kenan, suna rukunkuma da juna a tsorace suna rusa kuka. Zuciyarsu cike da tausayin mahaifinsu. Tausayinsu ne ya kama Shek. Daga yadda suke kiran daddy, wayyo daddy, ya fahimci 'ya'yan Kamis ne. Mamaki ya kama shi ta yadda matashi kamar Kamis yake da waɗannan 'yan mata a matsayin 'ya'yan shi. Duk da tausayin da suka bashi, bai ba da umarnin yaran su ƙyale Kamis ba, sai da ya tabbatar da sun mishi ligi-ligi. Hannu ya sa ya fito suna wara, ya ƙara da cewa, "Ku zo nan." A tsorace jikinsu babu inda baya rawa suka ƙarasa gaban Shek suka zube a ƙasa. Waye wannan a gare ku? Ya yi musu tambayar haɗi da nuna musu kam da ke yashi a ƙasa da yatsa manuniya. Mahaifi, mahaifinmu ne, suka haɗa baki gurin amsa da rawan murya. Da mamaki ya sake ce musu, "Mahaifinku? Kuna nufin duk ku biyun nan ‘ya'yansa ne? Ba na ‘yan uwansa ba?" A yanzu ba su da zaɓin da ya wuce su ɗaga kai alamar haka ne. Ina mahaifiyarku? Ya sake tambayar su. Mintuna 7 da suka wuce muka dawo daga Islamiyya ba mu tarar da ita a gida ba. Nawara ta amsa da sanyin murya, a lokacin idanunta bai daina tsiyaye da hawaye ba. Ina ne ɗakin mahaifinku? Jin wannan tambayar ya sa Kamis ya ɗago kansa a firgice. Da shaƙaƙƙiyar murya ya fara magana yana faɗin, "A'a, Nawara a'a, Munira a'a, kar ku nuna musu." Ba su nuna ba, amma kuma idanun Munira a tsaye kyam yake a saitin ƙofar ɗakin daɗin. Hakan yasa suka fahimci ga ɗakin nashi can. Alhaji Idris, ƙanansa biyu da Anti Zubaida, yar Bilkisu da take aure a cikin garin Kaduna, har sun ɗaga ƙafa da sauri za su nufi ɗakin, Shek ya dakatar da su. A gaggauce suka tsaya suna kallon Shek. Menene amfanin zuwa gidan Zubaida mu taho da ita? Da suka yi shiru suna kallonsa, saboda ba su da amsar bayarwa. Sai shi ne ya ci gaba da cewa amfanin tahowa da ita shine a matsayinta na ‘yar uwarta mace, kuma ma'aikaciyar jinya, ta shiga ciki ta duba mana a wani hali na Bilkisu take ciki. Idan muka samu saɓanin alkhairi, a lokacin ne za mu ɗauki duk wani mataki da addini ya tanada don karɓo yarinya ‘yancin keta mata haddi da yi. Zubaida, shiga ki duba mana halin da ‘yar uwarki take ciki. To baba, ta amsa a sanyaye. Har ta kusa isa ƙofar ɗakin ya kira sunanta. A sanyaye ya sake cewa, ina fatan kin fahimci irin dubawar da nake nufi. Na fahimta baba. Minti 1, 2, 3 har zuwa 10. Ba Anti Zubaida ba labarin fitowarta daga cikin ɗakin Kamis. Wasu azababbun mintuna masu bala'in tsawo da duk mazauna falon suke ganin kamar an ɗauki awanni masu yawan gaske. Hata suna ware da ba su gama fahimta abin da yake faruwa ba, duk sun ƙosa ta fito su ji abin da za ta ce. Daga magana da Sheke, ba ƙaramin ruɗani zukatansu suka shiga ba. Duk da ba su san me mahaifinsu ya yi ba, a zuci suka fara addu'ar Allah ya taƙaita lamarin. So uku Alhaji Idris yana ɗaga ƙafa kamar zai tafi cikin ɗakin, sai kuma ya tsaya a inda yake. Shek da yake zaune ya zuba a ƙofar ido, hannunsa tallaba da kunci, bai san sa'ad da ya miƙe tsaye fara safa da marwa ba, hannayensa duka biyu a goye a baya. Sauran tawagar saboda tsananin zaƙuwa da fargaba amsa da za su samu idan ta fito, daga tsayawa sulalewa suka yi suka zauna akan kafet. Idanunsu zuba a ƙofar ɗakin. Agogo yana buga minti 17, Zubaida ta murɗa ƙofar ɗakin daga ciki.
Ita ta fara bayyana kafin Nana Bilkisu ta bayyana a gefenta. Tana tallaba da ita ne saboda har lokacin buguwar da ta yi bata sake ta ba, abinku da wacce bata saba buguwa ba. Wani abun ban tsoro a gare su shine, duk da idanun Bilkisu na rufewa yana buɗewa, hawaye ne yake kwaranya a idanunta. Ita kuwa Anti Zubaida idanunta sun kaɗa sun yi jawur, alamun ta ci kuka ta ƙoshi a cikin ɗakin. Tsakanin Sheikh, Alhaji Idris, matasan 'ya'yansa biyu, ban san wanda ya riga isa gurinsu ba. Da saurin gaske suka tallabo Bilkisu suna rige-rigen tambayar ta lafiya? Me yake damunta? Me aka yi mata?
Baba, wallahi ba ni da laifi. Ban san sanda saurayin Sauda ya sato ni zuwa nan ba. Don girman Allah ka yafe min.
Bilkisu ta yi magana a rarraba cikin kuka. Duk da juya mata falon yake yi, haka ta ƙwace a hannun 'yar uwarta ta sa gwiwoyinta a ƙasa tana rusa kuka. Hannayenta da Kabiru riƙe da ƙafafun uban. Zubaida, yaya? Ya ake ciki? Ya batun duba mini ita da na ce ki? Sheke tambayi Zubaida ba tare da ya bi ta kan Bilkisu ba, wadda ke rusa kuka tana riƙe da ƙafafunsa. Alhamdulillah, Allah ya tsare ta daga sharrinsa baba. Tabbas Allah ne ya tsare ta, amma da yanzu wani zancen ake ba wannan ba. Inda Allah ya takaita afkuwar mummunan abu shine, tana cikin yanayin da in dai ba dabba ba, ba zai iya kusantar ta a wannan halin ba. Alhamdulillah, suka haɗa baki gurin faɗin hakan gaba ɗayansu. Zana jin wata nutsuwa da kwanciyar hankali na ratsa zukatansu. Sai a wani lokacin Shek ya iya fuskantar ‘yar tasa. Hannu biyu ya sa ya ɗago ta tsaye, sannan ya rungume ta a ƙirjinsa yana sassauke ajiyar zuciya a jajjere. Sannan a hankali yana riƙe da ita suka ƙarasa tsakiyar falon. Har zuwa inda Kamis yake kwance yana rarraba idanu cikin mawuyacin hali. ‘Ya'yansa na biye da su a baya. Da irin waɗannan munanan halin na kake son ɗauki ‘yata in baka aure? Allah ya tsari gatari da saran shuka. Duk da baka keta alfarma yarinya ta ba, ka kafa min mummunan tarihi da kwatankwacinsa bai taɓa faruwa a cikin jerin zuri'ata ba. Tsakanina da kai, Allah ya min sakayya. Idan abu mai kyau ka aikata, za ka gani a ƙwaryarka. Haka zalika idan mummuna ne, sannan a hankali komai daɗewar lokaci, za ka girbi abin da ka shuka. A galaɓaice Kamis ya katse shi ya fara magana cikin rawar murya, hankalinsa a tashe ganin an fito da Bilkisu suna ƙoƙarin tafiya da ita.
Shek, Shek, ka yi haƙuri. Wallahi ina tsananin son Bilkisu. Ban ɗauke ta don in tozarta ta ba. Sai dan tunanin idan na yi hakan za ka sassauto ka bani aurenta. Ita ma wallahi tana so na. Ka tambaye ta ka ji, da bakinta za ta faɗa ma. Na yi alƙawarin idan za ka bani aurenta, zan daina duk wasu munanan halayena da nake aikatawa. Don Allah kar ka raba ni da ita.
Bagatatan ɗaya daga cikin iyayen Bilkisu da maganganun Kamis suka fusata shi, ya yi tsalle da akan hannun Kamis na dama da yake shimfiɗa akan kafet. Ji kake raƙaƙaƙas, ƙarar karye wasu daga cikin ƙasusuwan hannun Kamis. A walta Kamis ya saki wani gigitaccen ihu saboda tsananin azaba da ke ratsa cikin hannunsa da aka taka. Nawara da Munira a tare suka fashe da ƙarfan kuka saboda tsananin tausayin mahaifinsu. Duk da yadda suke son zuwa su rungume shi, sun kasa motsa daga inda suke, don tsoron abin da zai je ya zo. Ƙarar yanzu sun fahimci abin da yake faruwa. Dadinsu ne ba shi da gaskiya, ko yana da gaskiya ma a matsayinsu na ‘ya'ya mata masu rauni, ba su da abin da za su iya yi a gaban waɗannan matasa majiya ƙarfin.
Baba, irin waɗannan shaiɗanin mutanen barinsu a doron ƙasa suna aikata abin da suka ga dama, ba tare da ɗaukar mataki a kansu ba, shi ke sa kullum suke ƙara dilmiya wajen cin karensu babu babbaka. Duk da babu abin da ya mata, sakawa da ya aka ɗauko ta ba tare da izinin iyayenta ba, shi kaɗai babban laifi ne a hukumance. Ka bari in kira 'yan sanda su tafi da shi. Ya kamata a koya mashi hankali sosai, ta yadda ko can gaba idan ya samu fitowa ba zai ƙara gangancin aikata irin wannan abun ba.
Ƙyale shi Idris, ku ƙyale shi. Duk hukuncin da hukuma za ta yi masa ba zai goge mummunan baƙin taban da ya rasa a zuciyata ba. Sakayar Allah ta fi ta mutum. Daga yau zan fara kai ƙarashi gurin mahalicin sammai da ƙasai. Shi zai sakayya tsakanina da shi. Mu je. Haka suka fice gaba ɗaya daga cikin falon. Hatta Falal da ya kasance abokin Kamis na kurkusa, ko juyawa ya kasa ya kalle shi, balle ya tunanin taimaka mishi. Shi kansa yana cikin matsanancin tashin hankalin hukuncin da zai karɓa daga wurin mahaifinsa idan sun koma gida. Bai taɓa aikata abu daga baya ya zo ya shiga mummunan nadama irin wannan aikin ba. Don ma kafin asirinsa ya tonu, don da ya danƙa Bilkisu a hannun Kamis hankalinsa ya gaza kwanciya. Wayarsa a kashe take, amma cike yake da fargaba abin da zai je ya zo. Sai gashi tun ba a je ko ina ba asirinsa ya yi mummunan tonuwa. A gaban mahaifin budurwar da yake yi wa tsananin so, a gaban budurwar tasa da yake masifar so, a gaban babban malamin garinsa da 'ya'yansa, da ba garin Zaria kaɗai ba, ko ina ana girmama Shek Alfatahi.
A gaban mahaifinsa da duk irin munanan ayyukan da yake aikatawa a bayan fage bai taɓa sani ba. Da rarrafe suka ƙarasa inda mahaifinsa ke kwance magashiyan. Kuka suke rusa kamar za su haɗe zuciya. Tsananin ruɗiya da tashin hankali ma ya sa suka rasa wani irin taimakon gaggawa ya kamata su fara bashi. Shi kuwa da yake kurmusa su cikin azabar raɗaɗi ya rasa inda zai sa kansa. Ba baka sai kunne. Duk yadda ihun kukan da suke yi yana ƙara mishi kunci da raɗaɗi, ya kasa buɗe baki ya ce musu tsahirta da kuka. Ku kira min Jamilu mai kemis. Ya kwato magana da ƙyar daga cikin bakinsa ya faɗa musu bayan tsawon lokaci da ya ɗauka ba tare da ya iya magana ba. Yo ba dole asirinku ya gaggawa tonuwa ba? Ai ba su da haƙƙinku. Wa'annan mutane sun yi duk takon da ya kamata a ce su yi. Sun fita haƙƙinku, sun faɗa muku gaskiya. Amma da yake wannan Kamis ɗin shaiɗani ne, majanuni ne, wai ya je ya aikata wannan hauka. Ai wannan Allah ya isa da take kanka ko? Idan ba kai hankali ba, wallahi mutuwa tsaye za ka yi. Bushewa za ka yi kaman kara. To, Allah ya sa dai ya gane kafin lokaci ya ƙure mai. Yanzu dai a taƙaice Bilkisu ta suɓuce wa Kamis, ga kuma Ziyada ita ma ta kama gabanta. Ko menene mafita a gare shi? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurari.